Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, abu na farko, ka ɗauki zafi yadda cewa ƙarya nake, ƙarya nake, wannan baya cikin ladabi, kuma alama ka fara fusata, ka fara gajiya ne. In mutum kaga ya fara irin wannan hayaniyar, to da alama ba shi da gaskiya ne, shi yasa zai fara wannan hayaniyar. Saboda haka ni ba zan damu da sai na ce ƙarya kake ba. Almuhim, a jawabanka kana ta maimai, amma dai kowa ya san dai abin da ka faɗa din shine ba daidai ba, abin da na faɗa shine daidai. Duk mai gaskiya ya san haka, duk mai son gaskiya ya san haka. An ce ka kawo sharaɗi. A ina Ibn Taymiyya ya ce in za a goyi bayan rafidi, in za a goyi bayan rafidi sai da sharaɗi? Ka kasa karantowa. Me ka sake zuwa yi shine yaudarar da kawai mutane, shine ka zo batun da ike akan me ahal kitab da mushrikai, sai ka kawo wannan dalilin, amma ka kasa karanta kuma can inda yake magana akan goyon bayan yan shi'a rafidawa akan kafirai din, wanda babu batun wannan sharaɗin a can wajen. Domin da ya zo ne yake magana da kanka, in baka karanta ba, bari sake karanta mutane domin su sake fahimta abin sosai. Yace law kana al-mutanazi'ani mubtilaini ka ahli kitabi wal mushrikina idza tajadalu aw taqatalu, har zuwa me ƙarshen maganar da yi. Sai ya zo kan batun, sai ka aya da na karanta ɗazu cikin suratul Musa da lokaci.
Ya haƙuri, amma dan inda ka tsallake ɗin nan, da Allah dan karanta shi.
Sai ya ce wannan Wanne?
Inda ka tsallake.
Wanne waje kenan?
Idza tajadalu aw taqatalu.
Aw qatalu, ice kana al-mashru'u nasra ahli al-kitabi ala al-mushrikina bil qadari alladhi yuwafiqu alayhi al-mu'minun. Kaga sai kame batun mashru' cewa a taimaki mai ahli kitab akan mushrikai. Da ita gaba ka ce
A'a, sai ka fassara mana, fassara mana bil qadri alladhi yuwafiqu, fassara mana wannan duka.
Gwargwadon yadda muminai suka yi daidai da su, idan ya zamanto babu mafsada ka tsaya dan Allah ka shigo. Subhanallah.
A dole ka ce Subhanallah gaji.
Subhanallah.
Ai tsallakewa kake ta yi, ina ji ba su nuna ma wurin ba.
A'a, ai na karanta ɗazu.
A'a, baka taba karanta ba.
Ayoyin na karanta. Wallahi ayoyin na karanta, duk mai sauraro ya ci.
A'a, nan ɗin nan da kake ta tsallakewa yanzu da na da kai, da Allah fassara nan wurin kawai, ni ba ni zan fassara ba, fassara.
Ai na fassara shi.
Ba fassara ba.
Sai a lokacin ka kenan ka yadda.
A'a, yi haƙuri.
A lokacin ka ka yadda.
Na baka a lokaci na, fassara nan wurin.
A lokacin ka ba damuwa. To sai yake cewa wal mushi ya ce law kana al mutanazi'ani mubtalain ka ahli kitab wal mushrikin idza tadadalu aw taqatalu, idan ya zamanto masu jayayya suka zamanto me masu barna ne kamar ahli kitabi da kuma mushrikai. Yace idza tadadalu, in suka yi jayayya, aw taqatalu, ko suka yaki juna, kana al mashru'u, sai zamanto mashru'i shine nasra ahli kitabi al mushrikin, shine taimakon ahli kitabi akan mushrikai, bil qadari alladhi yuwafiqu alayhi al mu'minuna, gwargwadon adadin ko iyakar da mu'minai suka yi daidai da su. Yace idan lam yakun bi dhalika mafsadatun, in ya zamanto babu wata barna, to qawimu hadhihi al maslaha da take muqama da wacce maslaha.
To wannan sharadi ne Ibn Taymiyyah ya faɗa ko ba sharadi bane?
Dan Allah kai shiru.
Na A ai a lokaci na ne ko?
Dan Allah kai shiru. Dan Allah kai shiru. A ai sai shigo naka kuma duk da lokacin naka ne.
Duk da lokacin na ne, to ba zan yi tambaya ba kuma yanzu a lokacin. Na ce yanzu wannan sharuɗa ne Ibn Taymiyyah ya faɗa ko ba sharuɗa ba ne?
Wannan sharaɗin shi da shi ka zo ka fake a nan.
Sharaɗi ne?
Yana magana akan mushrikai. Ina zuwa din Allah. Sharaɗin da ka zo ka fake a kai yana magana akan mushrikai da ahli kitabi. Shi kuma can inda littafin da muke magana a kai da aka kafa hujja da shi, Ibn Taymiyyah yana magana akan rafida da kafirai. Yace za a goyi bayan kafirai, kuma babu inda i kawo wannan sharaɗin a wajen.
To yayi, to mu je Malam Kabiru.
Babu inda ya kawo.
Shikenan, je ka.
Babu inda ya kawo wannan sharaɗin a wajen. Shi yasa na ce kana da wurwura ne da me?
Na sallame Je ka, je ka ci gaba.
Da mutane a nan. Kana da wurwura ne da mutane a nan. Nan ya magana, yana magana akan kes ɗin mushrikai siyaki da ahlul kitabi.
Ka wannan a duba maslaha. Can kuma yana magana a ɗaya littafin, yana magana akan Rafidawa, 'yan Shi'a, 'yan dozin, yana magana idan suka yi yaƙi da kafirai na asali, ya ce to za a goyi bayan Rafida. Shi ne na ce idan har da gaske kake, ka faɗi a ina ne a can wajen da i magana Rafida, a ina ne i magana sharaɗi, ina ne i magana sharaɗi? Amsa shine babu wajen, babu inda ya magana sharaɗi a can. Kai tsaye ice za a goyi bayan su. Shi yasa na ce idan ka isa ka buɗo inda ice idan za a goyi bayan Rafida akwai sharaɗi. Sai ka fake da inda yake magana akan waɗannan kafirai ne na asali, kafirai ne gaba ɗayansu, ɗaya ahli kitabi, ɗaya kuma zallan mushriki. Sai ce a duba maslaha da mafsada a wannan wajen, sai ka makale a nan a wannan wajen. Can kuma inda yake magana akan wanda a zahirinsa musulmi ne amma ɗan bid'a, sai ya ce a goyi bayansa kai tsaye, bai yi magana akan sharaɗi ba. Baka so kuma ka karanta can, sai ka tsaya a nan. Shi yasa na ce ka kake wasa da hankalinka, ba ni ba, domin duk wanda ya karanta guraren guda biyu ya san wannan maganar daban, wancan maganar daban. Can magana yake akan waɗanda suke Rafida, zahirinsu musulmai, aƙidar su ta kafirci, su rigima da wanda suke kafirai, ba inda ya ka sharaɗi. Na ce idan ka isa ka buɗo a inda siyakin maganarsa na goyon bayan Rafida, ka inda ya ce akwai sharaɗi.
Lokacin ka yayi, yanzu zan amsa maka wannan tambayar ta.
Ka buɗe sannan.
Zan buɗe.
Na biyu.
Zan buɗe in karanta, lokacin ka yayi. Bari in aka dawo sai ka faɗi na biyun.
Ka gaya min.
Eh.
Ka gaya min.
Na biyun sai ka za ka faɗa lokacin ka yanzu, sai ka tashi na biyu, kar ka manta.
Ba matsala, insha Allah.
Kar ka manta yau.
Yawa.
To. A jama'a, ina ganin tattaunawa da ta fara zuwa ƙarshe-ƙarshe. Saboda inda yake tsallakewa ɗin na dawo da shi, ya fassara kuma ya tabbatar cewa lallai sharuɗa Ibn Taymiyyah ya faɗa na goyon baya ga waɗanda ɓangarori guda biyu da suke yaƙi, amma dukkaninsu mutanen banza ne. Ɓangarori guda biyu, amma duk mubtilina ne. In za kana son misali, ka ahlil kitabi wal mushrikina, kama Kiristoci da Maguzawa ana yaƙi, Ibn Taymiyyah ba da misali. To haka nan kama ar-Rafida wa Amrikan, kama Rafida da Nasara in suna yaƙi, shi ma mubtilina ne. Shi ma mubtilina ne, shi ma zai iya zama misali na ita magana ga mammiya da Ibn Taymiyyah ya faɗa kafin ya ba da misali da ahlul kitabi da mushrikina. To abin da yake cewa ina karanta nan wurin, akwai wani wurin da bana karantawa can kuma Ibn Taymiyyah bai faɗi sharaɗi ba. To jama'a, kun sabu mamaki? Yanzu abin da za mu yi masa, bari mu yi masa at-taslimul jadali. Kabiru Bashir Abdulhamid, musallama maka nan wurin cewa nan kama yanda ka dage cewa Ibn Taymiyyah na magana ne da ahlul kitabi da abin nan al-mushriki. Al-mubtilina nan ana maganar kafirai da kafirai. Su ne ake sa sharaɗi, amma shi musulmi goyon bayansa ake ba sharaɗi ko da ɗan bid'a ne. To musallama cewa abin da kake faɗa haka yake, bayan dai kowa ya ji mun ƙaryata abin da ka faɗa ɗin nan, mun ƙaryata shi, ƙarya ne, kuma karatu yana ƙaryata shi. Saboda wannan ka ahlil kitabi wal mushrikin misali ne na mubtilin. Wannan baya nufin in aka kawo am aka yi misali da ba'du afradil am anna al am yanhasir fi hadha al misal al mazkur. Ka gane wannan ka'idar, Malam Kabiru? In ka santa ka ga ce mun ka santa in ka dawo, in kuma baka santa ba kai mun godiya cewa na gaya ma wata ka'ida ta fiqhu ko usulul fiqh. Zikiru afradil am laysa takhsisan. Ka gane, Kabiru? Ka ɗauki wannan a matsayin karatu. Kuma tunda muna tare da kai a Kano, kada ka ji girman kai. Ina karatu ranar Alhamis tun daga la'asar har sallar isha, ga ɗaliban masu taru. In ka zo zan iya ware ka, Malam Kabiru, in maka karatuttuka a keɓance. Kar ka damu, kar ka girman kai, saboda gashi ka ɗauki zikiru afradil am kana mai da shi taksis, ba taksisi ba ne. Tunda dai ya ce idza kana almutanazi'ani mubtilaini ka ahli alkitabi wal mushrikin, hadha dhikru ba'd afradi hadha al'am alladhi sabaqa dhikru. Shi kuma wannan ba taksisi ba ne. Kada kai girman kai. In ka ji na faɗa abin da baka sani ba, ka ga alamar akwai wani ilimi da nake da shi wanda babu wajenka, In ka garzayo ka karɓa, ka mutunta ilimi, ba ni ka mutunta ba. Ka san darajar ilimi, ba wai daraja ta ka nuna ba. Ka gane, Malam Kabiru? To amma yanzu bari in tafi wurin da kake ta cewa na ki karantawa. Mu gani nan Ibnu Taymiyya ya faɗi sharaɗin shi ma a wurin ko ba sharaɗin. Kusan me yasa ya ki karanta wurin kawai ya ce na ki karantawa ni? Kusan me yasa? Ai kamata yanzu yana da wajen da Ibnu Taymiyya ya magana bai faɗi sharaɗi ba, ai ya kamata maza ya ta gaggawar ya karanta ko? Amma sai ya tsaya yana ta cewa wai in je in karanta ina isa. Shi ya ki karantawa saboda in ya karanta ɗin zai yi abin da ya yi ɗazu ne. Wato zai tsallake wajen layi biyu ne ko uku, sai ya karanta daga ala tara anna Ahlus sunnati wa in kanu yaquluna fil khawarij war rawafid wa ghayrihima min ahli al bid'ah ma yaquluna, lakin la yu'awinuna al kuffara ala dinihim la wa la yakhtaruna zuhur al kufri wa ahlihi ala zuhur bid'atin duna dhalika. Iyanan zai karanta. Yanzu da mu ba shi da wancan karanta wurin, za ku ji ya fara daga alatara. To abin da yasa zai fara daga alatara, akwai layuka guda biyu da suka gabaci wannan, a cikinsu Ibnu Taymiyya ya faɗi sharaɗin taimakon arrafida idza taqatalu ma'an nasara aw al-yahud. Idan 'yan Shi'a suna yaƙi da Kiristoci ko Yahudawa, akwai sharaɗin da Ibnu Taymiyya ya gindaya irin wancan sharaɗin da ya gabata. Shi yasa tun ɗazu na ce ai abin duk ɗaya ne. Can ma da ya ce ka ahlil kitabi wal mushrikina, dhikru ba'd afradil am ne, laysa takhsisan, kamar yadda na faɗa. To a nan ma ya faɗi sharaɗin. Malam Kabiru, ɗan yiwo sama kaɗan inda Ibnu Taymiyya ya ce walau qaddara annal muslimina zalamatun fasaqa. Ibnu Taymiyya ce da za a kaddara masu jingina kansu zuwa ga musuluncin nan zalamatun, azzalimai ne, fasikai ne, muzhiruna li anwa'in min al bid'a, suna bayyana bid'o'i, yan bid'a ne, allati hiya a'zamu min sabbi Ali wa Usman, suna da bid'o'i kama zagin sahabbai. Sai ya ce lakana al'aqilu, sai Ibn Taymiyya ce to da mai hankali yanzuru fi khairil khairaini wa sharri sharraini. Ibn Taymiyya ya ce idan aka yaƙi ya kaure tsakanin arna tsantsa da kuma musulmi fasikai yan bid'a, to mai hankali ya duba khairil khairaini wa sharri sharraini. Wannan ibara ce da ake amfani da ita a lokacin da ake cewa wannan babi ne na maslaha ko mafsada, sai a ce a duba khairul khairaini da sharrul sharraini. Kaga nan Ibnu Taymiyya bai ce za a taimake su kai tsaye, a'a, sai ya ce akwai sharaɗin a duba khairul khairaini wa sharrul sharraini. In ka isa, Kabiru Bashir Abdulhamid, zo ka fassara min lakana al'aqilu yanzuru fi khairil khairaini wa sharri sharraini. Ga maganar nan cikin Minhajus Sunnan Nabawiyya, shafi na 200 daidai. Lokaci na yayi? To da haka wannan maganar kawai zaka fassara mana ita, amma kai ka ki karantawa, kana ta turo nin karanta. To na karanta ni kuma na faɗi yadda zaka karanta. In ka zo dole sai ka tsallake, ba za ka iya karanta shi walau kuddira ba, dan ka san ba ka iya fassarawa ba. Na san daga alatara zaka karanta. Bari in kira ka, bari ku ji.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, Baffa, kana ta abin da ka saba.
Da Allah.
Ban so ne wannan magana ba. Ban so ne wannan magana ba, amma zan yi saboda dan koya maka ladabi.
To yayi.
Ni kafin na sa karatu a wajen ka, ina ga a gefe guda ka sha kira ka yi tambaya akan abubuwa da suka shafi ilimi kuma ba ka amsa. Kuma a hatta yanzu a chat ɗinmu akwai abubuwan da ka nema kuma aka baka, aka taimake ka, kuma akwai gyaran da an shayi maka kuma ka gode, ka ce ka gode. So kafin na zo na ce zan yi karatu a wajen kan, na ga kai ka fara zuwa kai a wajena.
Kuma shi a mu a tsari na ilimi, ko ɗazuma ne maka gyara, ba mu ɗauke shi a matsayin cin zarafi ko cin mutunci ko wani abu ba. Amma kai da alama na fahimci kana da wata niyya na kaskantarwa, to shi yasa na ce bari in gaya mutane ba tun yau kake kira ba kake tambayar mu ko muke taimaka maka, muke agaza maka a cikin raddin da kake yi a cikin wasu matsaloli. Mu tura ma littattafai, mu gaya ma inda zaka samu matsala, mu gaya ma inda zaka yi bayani. In ka yi karatu ka yi kuskure, mu gyara maka, mu ce gu kaza da gu kaza ba daidai kai ba, ga yadda ya kamata. So da haka kafin mu zo mu yi karatu a wajen ka, na ga idan da wannan niyyar kake yi, to ka fara yi a wajen mu ne. Wani abu na farko kenan. Abu na biyu, a cikin jawabanka kana ta maimaita wani abu ne. Idan ka kalli fuskar ka, kai kanka ka san bari da ariya a ganka, kai kanka ka san ƙarya kake yi. Ɗazu wannan wajen da ka karanta, ɗazu an karanta shi, na karanta shi, kai ma ka karanta shi. To yanzu kana cewa wai idan na zo wai tsallakewa nake, ga inda amsar take na ƙi karantawa, kuma ɗazu ba aka karanta. To kaga wannan kana kai da kanka kake raina wa kanka hankali, kake kiɗan ka, kake rawanka. Abinda an karanta shi a wannan zaman, an karanta shi aƙalla ya kai sau uku kafin yanzu da ka karanta, kuma kake cewa ba a karanta ba. So da Allah, kaga wasa kake wa kanka da kana kanka da kanka ne ba a cikin jawabanka. Abu na uku, abin da kake cewa wai a nan khairul khairan da sharri sharaini, kwata kwata baka fahimci karatun ba. Ibn Taymiyyah yana magana akan cin mutuncin da sai ya ariya are cewa da ce mu Ahlus sunna, ga magana ai barin karanto ta mutane su ji.
Yawwa, da ya fi.
Da ya ƙarshe ya yi fa hada amrun mashhudun, wannan abu ne da yake sananne, min mu'awanatihim lil kuffari ala al muslimin, wajen taimakawa da su ɗan Shi'a suke wa kafirai akan musulmai, wa munakhtiyarun li zuhuril kufri, da yadda suke zaɓar bayyana kafirci wa alihi da kuma kafiran alal Islami, akan bayyana musulmi ko cin nasarar musulmi da kuma su musulman. Yace walau qaddara annal muslimin, ko da za a kaddara musulmai zalamatun fasaka, a ce musulman azzalimai ne, fasikai ne su, wa muzhiruna li anwa'in min al bida'i, kuma suna bayyanar da nau'o'i dangogi na biɗa, allati hiya a'zamu min sabbi Ali wa Usman, wanda suke sama da zagin Sayyidina Ali da Sayyidina Usman, da kana al-aqilu an yanzura fi khairil khairin wa sharri sharain, da ya kamata mai hankali ya auna tsakanin alkhairi biyu da shari guda biyu, wanne ne idan alkhairi ne biyu, wanne ya kamata ya ɗauka. Bai mace mai so ya karanta maka a nan maganar da ɗazu na maimaita ita ce a nan, cewa waɗannan ƴan uwansu ne musulmai, ko da a ce azzalumai ne, fasikai ne, to ya kamata su kalli alaƙar nan ta musulunci da ta haɗa su ta fi me wannan batun da za su kalla na zalunci su da fasikancinsu. Daga kenan ba magana ake ta maslaha ba. Duk inda Ibn Taymiyyah yake magana a nan, magana yake kan cewa a kalli menene alaƙar da ta haɗa mu da su. ‘Yan Shi'a fasikai ne, fajirai ne, aƙidarsu ta kafirci ce, amma me suna nan a mazhar na me zahirin su musulmai ne su. Da to su ma ya kamata su kalli wannan, inda za a kaddara mu Ahlus Sunna ragowar musulmai fasikai ne, azzalumai ne, suna zagin Sayyidina Ali, suna zagin Sayyidina Usman, to bai kamata su haɗa kai da kafirai a yaƙe mu ba. Ya kamata su kalli me matsayin mu na musulman, su kalli me matsalin mu na cewa ko da muna wancan amma muna dai da'ira na musulunci tare da su, mu ya kamata su kasance tare da su. Shi yasa da ya gama wannan sai da kan Ahlus Sunna ya ce ala tara anna Ahlus Sunna, me ba kana ganin mu Ahlus Sunna gashi da muke ba? Su da kenan cakuɗa takardu kake yi. A nan ba inda ya magana, a nan ne yake magana akan kafiri ya yaƙi ɗan Shi'a rafidi, bai kawo wani sharaɗi ba, ba wani sharaɗi da ya kawo a nan. Can da yake magana tsakanin kafirai ne dukkaninsu, to dole sai an kalli misali mafi girman maslahar da take haɗawa ita ce musulunci, ita ce mafi girma. To tun da akwai wannan musuluncin, to duk inda za a ce kafiri zai zo ya yaƙe su, idan A zahirin su musulmai ne, to wajibi mu goyi bayan su. To da haka ka daina ganin cewa ka ga kazarka ta kama menene.
Malam Kabiru, lokaci yayi.
Amma da ka sani cewa in karatu ne kai ya Kai kamar yadda da san kake kirawa kake tambaya.
Assalamu alaikum. Lokacin ka yayi.
Tambayar da ne maka zo kan cewa ka zo ka gaya mutane yanzu adadi nawa ya kamata ku taimake Shi'a, tun da kai a wajen ka kana ganin sai da me, sai da an kalli maslaha, to gwagwadon wani misali ne.
Malam, lokacin ka yayi, lokacin ka yayi, zamu dawo gare ka. Zamu dawo gare ka, lokacin ka yayi. To waccan magana da na faɗa ta ɓata masa rai gaskiya. Ta taɓa shi sosai. To amma kun je ya zo ya bada amsa cewa aini ne na fara neman ilimi a wajensa, da haka shi ne malamina. To kaga da bayan ya gama wannan, da ita waccan ka'idar da na ƙare shi ya kamata ya tsokaci kanta, cewa zikiru afradil am laysa dalilan ala takhsis, bal yabqa al-am amman ala umumi. Kaga da bayan ya ce ni ne ɗalibinsa, ni ne nake neman ilimi a wajensa, kaga da abin da na yi alfahari da shi na ilimi na ce na koya ma, kaga da sai ka zo ka ce a'a kai fa ka san haka, ko ka ce a'a ƙarya nake yi, gashi ma abin da na faɗa nan ba daidai ba ne. To amma sai ka tsaya kana cewa kai ne malami na, kuma ba kai magana kan ni abin da na ce na koya ma ba. To abin da kake magana akai cewa na taɓa kiranka a waya, wannan abu ne na yarinta, Malam Kabiru. Ban taɓa tunanin za ka kawo wannan ba, ban taɓa tunanin za ka kawo wannan maganar ba. Amma wannan ya ƙara nuna yarintarka gaskiya, ya ƙara nuna yarintarka. Eh, ni ban taɓa ganin a kira mutum a ce wane yana da littafi kaza, a ce wane na kira kenan abin nan masu shagunan kasuwar Kurmi duka malamai na ne, dan ina kiransu su ma an tambaye su in na rasa littafi. Ni ban san inda aka zama wannan ba. Da haka darul wace ce, Darul Salafiya malamai na ne, suna nan a Kurmi. Darul Umma ma malamai na ne. Littafi ne aka rasa, aka ce mai yiwuwa akwai a wajen ka, kyautata maka zato ne na kira ka, kuma ka ce baka da shi. Ka tuturo min wani PDF, ko ban buɗe ba ma ni har na gama raddin nawa. Dan dai in girmama ka sai na shiga sai na rubuta maka na ce jazakallahu khairan. Wallahi ban duba ba. Wallahi duk abin da ka turo, wallahi duk waɗannan PDF ɗin ba da buƙatar su. Littafi wani gundarin littafi ne na tambaye shi. To amma wannan yarintar da kai ta isa ta nuna shekarunka, Malam Kabiru. Allah ta'ala ya ƙara datar da mu. Amma ni abin da na so ka yi shine ka zo kan abin da na ce na ƙare ka na ilimi ɗin nan sai ka tattauna. Na ƙare ka ilimi. Na ce maka mubtilina ɗin nan da Ibn Taymiyyah ya faɗa, nakiratun fi siyaqil isbati tufidul umum. Fa dhikru ba'd afradil am ba'da dhalik laysa takhsisan. Wannan ya kamata ka zo ka gazgata ni ko ka ƙaryata, sai mu gane nan Ibn Taymiyyah ya faɗi sharaɗi ne tsakanin yaƙin arne da arne ko kuma har da ɗan bid'a da arne. Da ka iya magana kan wannan ka'idar da na kawo, da ka warware, to ka kasa taɓa wannan. Kaga ayi Malam Kabiru kai abin tausayi ne a wajena. Kuma wallahi in na ce wai ka zo kai karatu a wajena, ba yanda ka fahimci abin ba, ba kaskantarwa ba ce. Ba kaskantarwa ba ce. Kiran mutum zuwa ga neman ilimi ba kaskantarwa ba ce. Da kaskantarwa ce da ya zama a Ƙur'ani akwai kaskantar da manzon Allah. Ko? Da aka ce wa qur rabbi zidni ilma, cewa tafi ka nemi ilimi ko roƙi Allah ya ƙara ma ilimi ko a nuna maka hanyar da zaka samu ƙarin ilimi, da kan kaskantarwa ce, da ma'ana a Ƙur'ani akwai kaskantarwa. Amma ni ba da niyyar kaskantarwa na gaya ma ba. Na gaya ma gaskiya ne. Saboda yanzu gaba ɗaya saɓaninmu ya tari ya ƙare akan ka'idan nan da zaka iya magana kanta. Cewa zikiru afradil am hal huwa takhsis? Ka gane? Sannan ka yadda ma mubtilaini ɗin nan, ka yadda am ne ma? In ka yadda wannan na kira din fi siyaqil isbat am ne, to wannan zikiru ba'd afradiha ba'da zalika hal huwa takhsisun? To da za mu iya tattaunawa ni da kai akan wannan ka'ida ta ilimi, to da ma mun warware abun, ba ma sai mun koma Minhajus Sunnan Nabawiyya ba. Da anan ma za mu gane Ibnu Taymiyya ya sa sharaɗi ne idan arne da arne suna yaƙi, in za a taimaki wanda yake ɗan baƙi-baƙi akan wanda yake baƙi wuluk, nan ne ake duba sharaɗi, ko kuma Ɗan bid'a fasiki fajiri, ɗan bid'a mai jingina kansa zuwa ga musulunci, shi ma in yana yaƙi da wanda ba musulmi ba, shi ma wajen goyon bayansa za a kalli irin waɗannan sharuɗa. In kana so ka warware mana wannan, tattauna kan wannan ka'idar da na kawo. Na ce nan maganar Ibnu Taymiyya ɗin nan mubtilina, na ce menene? Na ce na kira ce fi siyaqil isbat tufidul umum. Ina ba ta gabance ni. Sannan waccan gabar ai ba zai ma iya kira ba, bari mu ga zai iya kira lokacin nasa yayi, amma na san bai da ta cewa. Yanzu nan wannan maganar ta Minhajus Sunnan Nabawiyya, lokaci yayi, Kabiru, ka kira in kana da wani abin ta cewa. Don ya san shirmanka duk ya bayyana ga al'umma, shirmanka da abubuwanka na sakarci. Ba wai so dai nake in fusata ka ba, amma dai magana ta gaskiya, duk abubuwan da kake wallahi dai sakarci ne gaskiya. Kuma wannan wurin da kake ta kai komo a kai, ga inda za a samu ƙofar warware zancen, ka tsaya kana cewa kai ma malami na ne. To yi magana kan abin da na kawo. Akaramakallahu, babban malamin mu, Malam Kabiru Bashir, kai ne babban malamin mu, to warware mana wannan ka'idar da na kawo, ni ɗalibinka, gaskiya ne ko ƙarya ne? Ka yadda mubtilai ne na kira ce? Ka yadda waqa'at fi siyaqil isbat? Ka yadda kuma cewa abin da na faɗa zikiru ba'd afradil am laysa takhsisan? Ka yadda da wannan? Sannan nan a Minhajus Sunnan Nabawiyya ɗin nan da yake ta cewa a duba a duba, Ibnu Taymiyya cewa yayi: walau qaddara anna almuslimina zalamatun fasaqatun muzhiruna li anwa'in min albid'a, da an kaddara ma cewa su waɗannan musulmin fasikai ne, fajirai ne, sun bayyana wani nau'i na bid'o'i, allati hiya min a'zami asba min a'zam hiya a'zamu min sabbi Ali wa Usman, bid'o'in da sun fi zagin Ali da Usman, lakana al-aqilu yadhharu lakana al-aqilu yanzuru fi khairil khairain wa sharri sharrain. Ai wannan maganar da na ajiye maka, ai karatu ne na ajiye maka. Wallahi Malam Kabiru, da na ce maka ka zo karatu wajena, wallahi ba na nufin wulaƙanta ka ko kaskantar da kai, da gaske nake. Na ga buƙatuwar karatun tattare gare ka, na ga cewa lallai kana da buƙatar karatun sosai, shi yasa na faɗa haka. Domin gashi wannan magana ta Ibnu Taymiyya, wai yana fassara ta, wai Ibnu Taymiyya wai ya ce wai a lallai su ƴan uwanmu ne musulmi, ba za mu lura da fasikancin su ko fajircin su ba, wai shine khairul khairaini da sharrul sharraini. Bai san me ma'anar jumlar ba gaba ɗaya, bai san inda ake faɗin ta ba. Khairul khairaini da sharrul sharraini, wannan asar ne daga magabata wanda hujja ce ta wato i'tibarul masalih wal mafasid. Wani daga cikin magabata yake cewa: laysa al-faqihu man alima al-khayra min ash-sharri, walakin al-faqiha man Arafa khayra al-khayraini wa sharra ash-sharraini. Da wannan asar din ake kafa hujja wajen me? Wajen i'tibarul masalih wal mafasid. To shi da Ibnu Taymiyya maimakon ya ce maka a duba masalih wal mafasid, sai ya ɗauko wancan asar din kawai sai ya ajiye a wurin. Wai shi wai Kabiru wai fassara asar din zai yi, wai a duba can fasikancin su da musuluncin su, ko dai da fasikai ne, amma dai ai ƙarshe dai musulmi ne, dan haka za a taimake su ne ba sharadi. Ana abun kunya ne kake yi. Ka fito kana cin mutuncin dattijan malami mai mutunci, yayi karatu na ilimi, ka zo kana taɓa shi, kana faɗin maganganu marasa daɗi a kansa, Malam Bashir Nuhu As-Salafi Kaduna. Gashi kuma kai jahilcinka ya bayyana, kuma al'umma shaida ne cewa lallai kana da buƙatar wani abu na ilimi a wajena. Ba wai dan ni ina da wani girman kai ba, ba kuma wai dan ni ina son kaskantar da kai ba, a'a, iya zallar gaskiyar, wallahi kana buƙatar karatu a wajena. Wallahi fa nace maka, wallahi nace maka, waccan zuwa tambayar ka littafi ne, cewa akai kana da littattafai na hadisi, naji ana koɗa ka, ni na yadda na kira ka kace baka da shi kai ma. Daga baya ka nemo wasu PDF ka turo min. Wallahi na rantse ma da Allah, har na gama raddin da ne ban buɗe sakonninka ba. Amma daga baya da naga sakonnin naka, sai naga babu girmamawa, babu mutuntawa, ka turo min saƙonni ban shiga na duba ba. Sai na shiga na duba, sai na rubuta ma jazakumullahu khairan. Idan ka isa ka ɗauko chatting ɗin da ke tsakanina da kai ka sa social media a gani. Ma'ana duk wanda aka tambaya littafi shine malami, ya zama malamin mutum. Haka wannan shirme ne, Malam Kabiru, wannan shirme. Amma ni yanzu gashi na kawo abubuwa na ilimi, baka san me ma'anar Lakana al-aqilu yanzuru fi khairil khairain wa sharri sharrain. Baka san nan me Ibn Taymiyyah yake magana ba. Yana magana to anan sai a tsaya a duba meye maslaha. Ba ka taimaki arne akan ɗan uwanka musulmi ba, sai an duba menene maslaha. Idan fasiki ne, fajiri, yanzu misali kamar da misalin da nake ta yi ɗazu, su Turji ɗin nan, Bello Turji, da suke ta kidnapping ɗin mutane da makamai, suna daji suna ta yakar mutane, suna karɓar kuɗin fansa. Idan arna suka zo suna yakar su, kaga nan sai Ibnu Taymiyyah ya ce lakana al-aqilu yanzuru fi khairil khairaini wa sharri sharrain. Anan mu taimaki arna da suka zo yakar su Bello Turji a gama da su Bello Turji, ko mu je mu taya su Bello Turji su yaƙi arnan da suke yakar su? Ne muku wannan karatun ne don ku gane. To a wajen Kabiru Bashir Abdulhamid, ga wani ilzami zami maka in ka isa ka amsa. Bisa ga wannan ka'idar da ka kawo, idan arna suka zo suna yaƙi da Bello Turji, fasiki, fajiri, ko ɗan bid'a, ɗan Tijaniya, ko dama suna wazifa, ɗan Tijaniya ne. To arna suka zo suna yaƙar Bello Turji, shi a wajen Bashir Kabiru Abdulhamid, babban malaminmu, shi yana ganin za mu je mu taya su Bello Turji ne yaƙi. In ka ce ba za a taya Bello Turji ba, to nan fassarar da kai ashe ƙarya kake yi. Ashe ƙarya kake yi. Mutumin da yake jingina kansa zuwa ga musulunci, in arne yana yaƙarsa, ba kai tsaye ake cewa za a taimaki musulmi ba kawai. Maslaha da mafsada ake duba. Menene maslaha, menene mafsada? Ka gane? Da haka yanzu ni ga tambaya ta: arna suna yaƙar Bello Turji, yanzu mu je mu taimaki Bello Turji akan arna saboda ya jingina kansa zuwa ga musulunci, ko ba haka ba? In ya fara jawabi ma da inna alhamdulillah yake fara ne ko da alhamdulillah, me yake fara? Bismillah ko? Sai ya basmala, ya isti'aza, kuma ya ce Allah yana nan da mu, ya ce ga Allah muka dogara, ko haka ne ko ba haka ba? To yanzu Bello Turji musulmi ne, arna suka zo ya kasa, akwai sharaɗi nan ko ba sharaɗi? A taimaki arnan kai tsaye, mu taimaki Bello Turji saboda musuluncinsa akan arna, ko kuma nan za mu tsaya dai mu duba mu ga meye maslaha, meye mafsada? To nan Malam Kabiru Bashir Abdulhamid, ‘yan uwanka ɗalibai sun ce karatu ya fita. Ban sani ba ko kai ma za ka samu zuwa sati mai zuwa. Amma ‘yan uwanka ɗalibai nan sun ce su sun gane. Nan su sun ce sun gane, tare da girmamawa gare su, saboda gaskiya bai kamata in kamanta ka da su ba. Saboda su sun dage wajen neman ilimi, kuma su ba mu kama su da irin abubuwan da muka kama ka da su na jahilci. Gashi ka zo ka ɗauki wannan khairul khairaini, ga abin da kake faɗa a kai, baka fahimci ma me ma'anar maganar ba. Can ka je ka ce ba sharaɗi, an yi, an buga, an buga, an saka ka fassara, ka ce eh to ga sharaɗi na. Sai ya tsallake bai da aka dawo da shi. Da aka dawo da shi, wai subhanallahi. Wai subhanallahi. To Kabiru, ka san abin da zamu yanzu? Yanzu ba maganar waya ba ce, tunda kana Kano ina Kano. To mu tafi second option. Mu tafi zaɓi na gaba, shine magana da ka fara cewa Usaimin na Kaduna, ka fara ce masa ka amsa munazara, zaka je Kaduna ka zauna da shi. To dai na kiran waya ma ba shi ba, zancen minti biyar biyar. Zo nan, ko kuma ni ka gaya min inda kake, ga lambar wayar ka. Ko gaya mana ina ne za mu haɗu da kai ai zama akan wannan ƙadiyar. In har yanzu kai baka gane ba, to ga tambaya nan ka amsa. In ba za ka amsa tambayar daga nesa ba, to mun amsa munazarar. Na ɗauke ta daga Kaduna na dawo ma ita Hotoro. Na taimaka ko ban taimaka ba? A tsadar fetur. Na taimaka. Na taimaka. Da haka ga ɗalibai nan sun taru, lokacin karatunmu ya yi, to da haka dole Malam Kabiru nan za mu dasa aya kawai, in dai kana da wani abu sai ka biyo daga baya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Abu Aman.
Malam, barka ku da ƙoƙari.
Barka da wannan lokaci.
Malam, ya ƙoƙari kuma Allah ta'ala ya karɓa muku.
Na samo Na samo muku wani ɗan uwa ɗalibin ilimi.
Allah ya saka muku alkhairi.
Shi ma zai sunansa zai iya daɗuwa cikin ɗaliban Baffa Hotoro.
Mumtaz.
Shine Kabiru Bashir Abdulhamid. Wannan maganar, Malam Kabiru, ina faɗin wannan maganar ba dan ƙasƙantar da shi ba, ba dan kuma ni in yi girman kai ba, saboda abubuwa na ilimi da na buɗa masa. Na buɗa masa abubuwa na ilimi sosai.
Tattaunawa ta da yake ga kamar zikiru afrad, na'am.
Yawwa, wannan qadiya ta zikiru afradil am ɗin nan da yake ganin ta takhsis lil am as-sabiq. Kuma na faɗaɗa masa matsalar akan ma mu zo ma mu tattauna cewa ma ina umumi ɗin, ina kuma zikiru afradil am ɗin. To amma sai ya ce min wai ni ma ɗalibinsa ne, kaza da kaza da kaza. Ya ce na taɓa kiransa na tambaye shi wani littafi ko yana da shi. To shine na ce ashe
Da dai bai ka kira, ko ka kira Darul Umma.
Eh.
Bai ka kira Darul Umma.
Me ko in kira Darul Umma ko in kira Darul Salafiya? Sai na kira shi. To shine ya ce ai shi ya fara karantar da ni, saboda ya turo min wasu PDF.
To ai shi ke.
Ina ba ta ka fahimce ni.
Yanzu ya gane wani masala ɗin ko ita bai gane ba tunda
Ai ya ƙi magana, ai ya ƙi magana. Shine shi yasa na bawa wa ɗalibai ilimi, na ba su haƙuri da na kamanta su da shi. Sai na ba su haƙuri, na ce su yi haƙuri, saboda shi gashi ana ba shi karatun ya ƙi magana, ya ƙi ya ce ya gane ko ya ce bai gane ba. Ina ba da muna fahimta.
Ya ce bai gane ba, a kare mai bayani.
To ya ƙi yin magana saboda Malam Habibu, tsaya ka ji wata magana.
Ya ce ina.
Wato abin da muke tattaunawa da shi, gabar da muka zo gaba ce mai mahimmanci. Da ya iya taɓa abin da na kawo na ita wannan ka'ida ta usul, to da an samu an warware cikin sauƙi. Shi abin da yake gani, da ya ce ba sharaɗi kwata-kwata. To amma da muka je ya tsallake haka, muka dawo da shi, muka ce sai ya karanta wurin. To da ya karanta ɗin sai ga sharuɗa sun bayyana. Muka ce sharaɗi ne, ya ce eh, sharaɗi ne.
Alhamdulillah.
To To da ya yadda cewa sharaɗi ne, sai ya makale akan cewa amma ai ana magana ne tsakanin kafiri da kafiri, wai saboda Ibnu Taymiyya ya ce ka ahlil kitabi wal mushrikina.
Ya samu ka wannan ya
To haka maganar gaba ɗaya ta shafi ka ahlil kitabi wal mushrikina. Wai da aka bada misali da su, to da haka maganar ta takaita ne a kansu. Idan ba arne da arne ne suke yaƙi ba, ba a sa sharuɗa wajen taimakon wanda kafircinsa ake ganinsa da ɗan sauƙi-sauƙi. To kaga wannan maganar da zai iya tattauna ita wannan ka'idar da muka kawo, kaga da ai an samu an fita.
Da an samu an fita, da an samu an fita, ko kuma malam dan a taimaki masu sauraro su gane cewa ana iya neman taimako ko ana iya tarayya da wani ma wanda ba musulmi ba akan wani musulmi. Ba za su ja da mu ba yanzu da za a ce za a yaƙi Boko Haram yadda mutane suka san su Bello Turji. Ba za su ja da mu ba dan ana yaƙin ga Muhammad ga Jacob. Ba za su ja da mu ba dan an nemi taimakon Amerika ko dan an nemi taimakon duk wata kuwa wajen yaƙi ga aƙidar Boko Haram matsayin su na mabarata, tare da cewa suna jinginuwa zuwa ga musulunci. A tambayi Kabir Abdulhamid, yana ganin idan gwamnatin Najeriya ta nemi taimako na Amerika akan 'yan Boko Haram, yana hata mu nemi Allah ya taimake su akan 'yan Boko Haram. Yana ganin haka ya koko baya gani, yana ganin tunda 'yan Boko Haram musulmi ne, mu nemi Allah ya taimake su akan waɗancan?
Malam Habibu, kama ka sani, kama kana zaune, ai tambayar da muka yi masa kenan, amma mu ma mai sauƙi ma muka yi masa, ta Turji muka yi masa. Muka ce ga Turji nan dai fasiki, fajiri, dan bid'a. Kuma musulmi ne, yana jingina kansa zuwa ga musulunci. Idan America ta zo tana yaƙar Turji, yanzu wajibi ne yanzu mu taimaki Turji akan America saboda wannan ka'idar da ya ce babu sharaɗi, dan ya ce ba sharaɗi.
Yawwa, to kaga
Ya ce in dai musulmi ne arna suke yaƙarsa, to ba sharaɗi.
Shi ya nuna cewa sababin faɗan ana sababin faɗan Faɗan akai.
Shi kuma Turji shi kuma sai an duba sababin faɗin. Eh.
Shi kuma Turji, abinda muka sani, Turji musulmi ne, amma fasiki ne, fajiri, dan biɗa.
Zalimi ne a wannan kadiyar. Zalimi ne a wannan kadiyar da Amerika take ya ƙasa ba. To tunda bai da gaskiya, za mu kalli wannan rashin gaskiya ne, ko za mu ci tunda musulmi ne ko bai da gaskiya shine mai gaskiya?
To ka gani, to kaga maganar da ake yi a nan shine abin da ba su gane ba ko ba za su iya amsawa ba. In dai ka ce wai ka'idar shine in dai ai arne yana yakar musulmi, to ba sharaɗi, kawai ka goyi bayan musulmi. Wannan ka'idar ba za su iya taimakonta ba har abada. Kuma ƙarya ne, ƙarya ne, har abada wannan maganar babu ita a maganganun Ibnu Taymiyya. Wannan maganar babu.
A musulunci duka ba su
Ai kan ma topic din namu cewa wai akwai ta wai maganar Ibnu Taymiyya, wallahi ƙarya ne. Ba inda Ibnu Taymiyya ya ce in arne da musulmi ana yaƙi kawai ka taimaki musulmi.
Musu duhu. Ina ga abin da yake shige musu duhu shine akwai bambanci tsakanin ana faɗa tsakanin kafiri da ɗan biɗa da bid'arsa bata kai shi ga kafirci ba. To ba ma taimakon aƙidar kafirci ne akan aƙidarsa ta biɗa. Akwai bambanci tsakanin wannan cewa me ake taimako. Yanzu misali Bello Turji, ai ba mu taimaki Amerika ba, za mu taimaki Amerika akan aƙidar Bello Turji ba, amma za mu taimaki Amerika akan aikin nan na Bello Turji na zalunci. Kenan ashe lokacin da ake yin fada ko kake magana cewa 'yan biɗa, ya kamata ya fara gane cewa wai taimakon kafirai akan 'yan biɗa ko kuma taimakon su ko kuma kin zama tare da 'yan biɗa, ya kamata ka gane 'yan biɗa nan ni a guri na kallon su kafiri. Yanzu Jalo Jalingo ya bid'antar da 'yan Shi'a Rafida da yake kafirta su. Sun zaki ɗin nan ya ce kawai 'yan biɗa ne. Saboda me? Saboda ya gina maganarsa ta cewa me, su musulmi ne, saboda haka sai in ɗora cewa wai ba za a taimaki aƙidar Amerika ba akan aƙidar su ta 'yan biɗa ba. Kuma ba magana taimakon aƙida muke ba mu. Magana muke yi ta wata maslaha da ba ta aƙida ba. Amerika ba dan addini take yaƙar Iran ba. Idan dan addini ne, uban waye faɗa a duniya cewa wai Amerika tana kallon Iran da addinin da babu shi a Saudiya? Idan addini ne, ba nan Ka'aba take ba? Idan addini Amerika take yaƙa, ina su tafi Iran gurin Majusawa? Za ta taho tushen musulunci ne ai. Ba matsala ce ta addini ba.
Mala Habibu.
Ita ma Iran ba ta faɗa da Amerika.
Malam Habibu, ai karka tafi da nisa, nan ɗin nan da ka kawo shi ya isa haka. Cewa kawai ga yaƙi nan tsakanin Turji da Amerika.
Shi ke nan.
Ya fito ya ba mu fatawar cewa mu goyi bayan Turji saboda musulmi ne akan Amerika saboda arna ne. Zai iya wannan fatawar?
Kawai shi ke
Iya wannan fatawar muke nema. Kuma kana ji, Malam Habibu,
Na.
yanzu da ya ce zai je Kaduna munazara, to yanzu na sauƙaƙe masa cewa yanzu munazara nan ya zo mu yi ta a nan Kano. Ka gane?
Kaduna kuma zai samu nazara Kaduna?
Zai tafi munazara Kaduna, sai na ce masa to ya zo mu yi ta a nan Kano. Kaga magana ta ƙare. Da haka ya zo nan Kano. Yanzu ma muna kashe wannan za mu fara karatu, dan ɗalibai sun taru, lokaci yayi, dama muna karatu yau Alhamis. To amma duk da haka bayan la'asar ake farawa, amma muka sake ara masa lokaci muka tattauna da shi. To da haka yanzu mun ba shi dama ta idan yana ganin zai zo a tattauna ido da ido, a zauna a yi karatun, to sai a zauna a yi haka ido da ido, tunda ni ga na a Hotoro, shi kuma shi ma ina ji yana nan Tarauni ma, an ce gidansa yana nan Tarauni ba nisa. Da haka kaga Hotoro da Tarauni, ai kaga ba ga baki ga hanci. Da haka Kabiru Bashir Abdulhamid, idan kana da wani abu wannan tattaunawa, jazakumullahu khairan Malam Habibu, hayyakumullah. Da haka idan kana ganin da wani abu a ƙari, kana ganin akwai ƙarin wani abu da ya kamata ka zo ka faɗa bayan duk waɗannan damammakin da muka baka, baka taɓuka komai ba, kana ganin kana buƙatar a ƙara baka wata damar, to ba ta kiran waya ba, zo mu zauna ido da ido. Ina ba ta fahimce ni. Mu yi magana da kai yanzu, ka sa mana lokaci, ka gaya mana yaushe za ka zo ko yaushe za mu zo ko ina za mu haɗu, sai a zo da littattafan ma a dinga karantawa. A zo da littattafan gaba ɗaya a zauna, mutane suna gani, a sa kyamara, ga ni ga ka, mu zauna a ƙasa a zube komai da komai a tattauna. Ina ga haka zai fi, Sama da ka dinga kira kara ta ɓata mutane lokaci, ka kasa tattauna abubuwan da ake faɗa. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.